Jama'a, wani ɗan gajeren labari zan baku akan wasu da nake gani a midiya suna fitowa suna cewa wai 'yan ta'addan nan idan sun tunkari ƙauye, wai a tunkare su kawai kowa ma ya mutu. Kuma waɗanda za su tunkari 'yan ta'addan nan fa ba su da bindiga a hannunsu, sai dai adduna da sanduna da kuma bindigar baushe. To dama dama ma a ce bindigar baushe, bindiga bindiga ce. Amma ina mai tabbatar muku da cewa duk wanda za su zo su dinga ce muku 'yan ta'addan nan duka nawa suke, idan sun zo mu tunkara mu je mu ya ayi ta kare kawai, na rantsa da girman Allah duk sai sun kashe jama'ar arewa gabaki ɗaya. Ta ya za ka yi ka haɗa mai bindiga, bindigar da tafi ta soja, bindigar da mutum ɗaya idan mutum 100 aka ajiye mai cikin minti 4 sai ya kashe su baki ɗaya, kai da ko bindigar ba a baka ba, gwamnatin ma ko bindigar ko dama ba a baka ka nemi bindigar ba, ka je ka tinkari masu bindiga? To zan baku labari lokacin da muna yin gora a Maiduguri. Daidai lokacin da aka fatattaki 'yan Boko Haram a cikin Maiduguri, aka fitar da su jeji, aka fatattake su da ƙarfi. Lokacin da Allah ya bada nasara, ga su dai da yake babu damar ɗaukan bindigar a cikin gari, babu damar ɗaukan bindigar, sai dai a ɓoye, sai dai su yi abin su a ɓoye. Allah ya bamu nasara, da addunanmu da sandunanmu muka dinga bi gida gida, dama mun san su, muka dinga zakulo su, aka kashe na kashewa, aka kama na kama, masu guduwa suka gudu. Lokacin da muke ganin cewa muna gigin cewa nasara mun fara samun nasara, Allah yana bayan mu, sai muka fara tafiya gari gari. Bayan gari gari sai muka fara bi ƙauye ƙauye. Bayan ƙauye ƙauye sai muka fara bin jeji jeji. To akwai wata fita da aka shirya za a shiga jejin Monguno. Ina ganin an tara 'yan anguwa, 'yan anguwa sun fi 'yan anguwa mutum 10 zuwa mutum 5, an haɗa mutane sun fi 100, motoci sun fi ƙwaya 20 ko 30. Aka ce za a shiga ƙauyukan Monguno, 'yan Boko Haram duk sun koma can. Lokacin Allah ya kaddara ba da mu za a yi tafiyan ba, wani abin ya zo ya gice, amma har ni na yi shiri zan yi wannan tafiyar. Wallahi aka ibi 'yan gora, daga gora sai adda, ko mai bindiga babu, kuma ko soja babu a wannan lokacin. Kun san daga baya ne ma aka fara haɗa sojoji da 'yan gora. Farkon fitowar gora iya zallan samari ne suka yi aiki, zallan matasan Maiduguri ne suka yi aiki, babu sojoji a ciki. Daga baya ne ma idan aka haɗa kwamba sai a sa motocin sojoji guda ɗaya, daga baya kenan. To bari ku jin baku labarin abin da ya faru. Na rantse da Allah, lokacin da aka shiga jejin Monguno, ƙauyukan Mangunan nan, wallahi azin 'yan Boko Haram ɗin nan ina ganin ba su wuce Hilux guda ɗaya ko guda biyu ba. Da 'yan uwanmu 'yan gora suka hango su, su zata suke yi sojoji ne, zata suke yi sojoji ne. Hilux ne guda biyu da kayan sojoji, 'yan Boko Haram ne. Da suka zo haka suka zo suka zagaye mutum 100 ɗin nan haka kai, suna zuwa suka diddirka, ana zaton sojoji ne. Wallahi haka suka buɗe 'yan gora nan, babu wanda ya dawo. 'Yan gora nan da suka shiga jejin Mangunan nan a wannan lokacin babu wanda ya dawo, sama da mutum 100 wanda suka dawo ba su wuce 'yan kiraru ba. Haka suka sa bindiga suka buɗe wa 'yan goron nan wuta. Na rantse da Allah, ƙarshe in gaya muku a taƙaice, gawakin su ma ba a samu dama an je an ɗauko su ba, riɗewa suka yi suka zagonye a wannan dajin. Har yanzu magana da nake muku ba a yi ba an je an kwato su ba, kuma abokananmu ne, muna tare da su a cikin gora a wannan lokacin. To mu tabbatar muku da cewa bindiga masifa ce. Idan mutum ya ce muku ku yi kukan kura, ya kawo muku bindigogi sannan ku tunkari mai bindiga. Ko da bindigar, ko da iya AK-47 ne kaɗai aka baka, to na tabbatar da cewa in shi ya riƙe RPG ko kuma ya riƙe wata masifar bindiga, to zai ji tsoronka, zai ji tsoronka, saboda bindiga ba ta fi bindiga ba, kuma rai guda ɗaya ne. Amma babu yadda za a yi daga kai sai adda sai gora sai bindigar baushe, wanda in kai harbi ɗaya sai ka je ka tattaka ka samu sama da minti 10 kana cooking ɗinta sannan ta tashi, ka zo ka ce wai zaka ziyarci 'yan bindiga sun tinkari garinku, wai ku je kawai a mutu. Wallahi sai an kashe ku. Idan gwamnati da gaske take yi, ko kuma masu kuɗin ku da gaske suke yi, bindigogi ya kamata su saya su baku ku kare garinku. Idan gwamnatin ku ko kuma wasu masu kuɗin ga wannan ɗin sai su baku bindigogi, sai su ce idan ko ga 'yan ta'addan ku tunkare su, wannan ba wala ba sa za a yi komai. Amma ina buƙata ka tura mu wannan bidiyon ya je inda ma ake so a je. Kar ku sake wani ɗan shegiya, wani gara yana kwance a cikin gida ya ce wai 'yan ta'addan nan duka nawa ne? Mutum ɗaya sai ya kashe mutum 100 don ubanka. Bindiga wasa ce? Yaro ba kiwa shi, ina ruwan shi, in an matsa shi duk inda aka aike tafiya zai yi. Kana ji kana gani yaro ɗan shekar, yaron da ka haife shi kana da jika kamar shi zai aika ka lahira, kuma da bindiga sai aika mutum 20, mutum 30, mutum 100 a lokaci ɗaya. Ka zo kana wani ikirarin cewa wai mu je, wai a je a tura gaba ɗaya, nawa suke, a nemi sanduna da adduna. Ana magana bindiga, wake magana adduna? Idan da gaske kake, nemi bindigar ka, ko da AK-47 ne kai, ko da bata kai AK ba, in dai bindiga ce mai artasai, to kai amfani da ita. To wannan idan suka zo ka tsaya ko tsaya, in ma sun zo da asalin bindigu ne, to a tsaya a mutu, Allah zai kare. Amma baka da bindiga ka je ka tunkari, wai kana da adar sanda ka je ka tunkari mai bindiga, zaka mutu kuwa. Allah ya sa. Yanzu har an manta da labarin Garba Gwalolo, har an manta da labarin tsohon kyaftin ne ko tsohon general ne dai ban sani ba.
A daidai lokacin da yake fitowa yake gwagwarmaya yake komai, sai liking ake mai da komai. Yau masu ɗaure mai gindi da wasu abubuwa, kowa ya yi shiru da kansa, an daina ma maganarsa. Kuma ni ba ma wannan ne ya ban mamaki ba. Duk bidiyon bawan Allah nan idan zaka ji ya ce man an retire major general ko manjo ne ko mene bai fito ba, duk alakarsa da zai sai ya hada da sojojin Najeriya. Yau cikin ikon Allah fa ana kama shi, sojojin ne suka fara fitowa suka ce ƙarya ne ma, bai taɓa aikin soja ba, ƙarya ne, saboda ma kar ma a ce wai sun rabu da shi ba za su iya taimakon sa ba fa. Abinda suka fito suka faɗa kenan. Kuma a wannan ni kuma na rantse da girman Allah, wannan bawan Allah soja ne. Idan ba soja bane, ba zai taɓa fitowa ya dinga cewa shi tsohon soja bane, ƙarya ne. Amma da yake azzalumai ne da azzalumai suka riƙe shi, saboda kar ma a sa ran cewa za a je a ceto shi a matsayinsa na ritaya soja, a matsayinsa na tsohon soja kuma mai ritaya, kar a ceto su ba. Sojojin Najeriya ne da kansu ga baki ɗaya suka fito suka ce ƙarya ne, ba soja bane, babu shi ma a cikin tarihin wayanda suka yi sojojin Najeriya. Kuma wallahi yayi yaƙe-yaƙe da yawa da komai. Yanzu haka yana nan yana kulle. A cikin wayanda yake yabawa da wayanda suke ce masa yayi da waye da waye da wanda suke, wallahi ko maganarsa ba sa yi. Kuma yana da iyali da 'ya'ya. To wannan fa ita ce Najeriya, ita ce Najeriya. An ma manta da shi, Allah kaɗai san irin azabar da yake ciki. Kowa ya shiru ya daina magana. Na rantse da girman Allah, duk da muna da kuskure, to a wani lugun ai muna dan adam ai ajizi ne, duk irin kuskurensa, to wani lokaci kuma yana faɗan gaskiya, sai amfani da gaskiyarsa. Amma duka mun yi shiru, da yan siyasan da yake goya baya da wanda yake yaki a kansu din da waye da waye, kowa ya yi shiru, babu wata hanya da ake yi ake fitar da shi. To ina kira ga waye ne, Barista Nuhu Dantani, yana ƙoƙari akan wannan abun. To da Allah ina kira ga shi, dan Allah ya duba lamarin bawan Allah nan, ya je ya duba lamarin bawan Allah nan, ya samu ya fitar mana shi. Duk da dai mun san gwaskaye ne suka riƙe shi, makiya Allah, makiya annabi ne suka riƙe shi, wanda idan sun kama mutum in dai dan arewa ne, wallahi kowa ya ɗauri kenan, saboda su suke da Najeriya. To muna buƙatar wa'annan su Nuhu Dantanin da sauran lauyoyinmu, da Allah su yi ƙoƙari su fitar da wannan bawan Allah, saboda ko banza yana da yara, yana da iyalai, kuma sannan mutum ne babba, yana da kima, yana gwagwarmaya daidai yadda ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Ni ba wanda suka bani mamaki ma irin sojojin, wai har da fitowa su ce wai ba su ma san sa ba, saboda ma kar ma asaran za a taimake sa, in ma kashe shi za a je a kashe shi, aikin banza. Najeriya, Allah ya sa.